Yau ne muka ƙara samun labarin cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an samu kimanin wannan babbar rigimar da ake yi game da hukumar APC da hukumar NNPP game da wannan ebe-eben ƙarfuna da aka ce ana yi a cikin gari. To mai sauraro, sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Kuma kar ka manta da danna mana alamar subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun koma. To a yau ne aka ƙara kama 'yan tada ƙayar baya, 'yan fashi kenan, masu yi wa al'umma fashi su karɓar musu abin hannayensu. To a yau ne wani bawan Allah mai suna Ibrahim ɗan cikin gari aka karɓar mai waya, bayan haka kuma suka sassare shi a kansa har suka mai jina-jina da jikinsa. To ga cikakken bidiyo da yake zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano gabaki ɗaya, shi ya fito ya faɗi maganganu game da wannan 'yan daba wanda ba su da aikin yi har suka fita suke ta fama karɓar wa al'umma abubuwa. To ya ce zai samar da magudanan ruwa kuma za a ebi 'yan aiki in Allah ya yarda. Ya ɗauki wannan alƙawari a hannunsa Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano gabaki ɗaya. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kun san da cewa shi ba Bahaushe bane ba. To shi da ya ƙara da cewa in dai aka riga aka kama mutum wanda yake sata waya, da ya faɗi wannan maganganu da bakinsa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Ya ce in dai an riga da an kama, to a riga a kashe shi, a ƙona shi. Abin da ya riga ya ce kenan, kuma haka ya ga ana yi a kudu. Shi ne yake so ya kawo mana wannan sara a wannan ƙasa tamu Najeriya. To mai sauraro, bari ku ji ta bakin Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Ya ƙara da cewa jiya an yi zama a 'yan majalisar jihar Kano gabaki ɗaya. Sun tattauna maganganu game da al'umma na Najeriya gabaki ɗaya. Sun ce fa dole sai an tuhumu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da akan ya buɗe bodan nan da aka riga aka kulle.